أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم أفتح علينا حكمتك وانشر علينا رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم نور بكتاب قلبي وأدلي به لساني وشرح به صدري واستعمل به جسدي بحولك وقوتك، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. اللهم اجعل نفسي ونة تؤمن بلقائك وتردى بقرائك. اللهم ارزقني فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة والمقربين. اللهم أمن لساني بذكرك وقلبي بكشيتك وسري بداعتك. اللهم يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. الحمد لله، الحمد لله. Allah mun gode maka da ka ba mu iko muka zo muka zauna a wannan waje domin za mu bayani ne ma'ana a kan suratul Ikhlas. Saboda muna cikin waɗannan kwanaki guda 10 na watan Zulhaji, to da muka mun yi bayani akan cewa falalan malara da kun guda 10 da kuma falalan azumin ranar Arfa da kuma wanda ya azumi na sauran kwanakin. To sannan kuma sai ya zama cewa muga cewa a cikin azkarai ana so a wannan kwanaki 10 mutum yawaita isgifari, yawaita salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yawaita hailala, yawaita tasbihi subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah azim mutum yawaita. Sannan da sauran nau'ika na tasbihi iri daban-daban. To saboda haka shine ya zama sai muka cewa ita wannan sura, suratul Ikhlas, ma'ana ita ce shugaban ayoyi, ita ce shugaban surori na Alqur'ani gaba ɗaya. Surorin Alqur'ani gaba ɗaya, ita suratul Ikhlas ita ce shugaban surorin Alqur'ani. To shine ya zama kuma idan a aya ce, ma'ana shugabanin ayoyi na Alqur'ani gaba ita ce Ayatul Kursi. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma'ana duk wanda yake karanta Ayatul Kursi daga an gama sallar farilla, to ma'ana abin da ya mai gina shiga aljanna to shine mutuwa, ma'ana yana mutuwa shi dan aljanna ne. To shi za a ga cewa daga an gama sallah makaranta Ayatul Kursi kafa ɗaya. To sai zama ita ba wannan suratul Ikhlas ita ce shugabanin suran Alqur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya karanta ta kafa ɗaya Allah zai bashi ladan kamar ya karanta izifi 20 ne. Idan karanta ta kafa uku kamar ka karanta izifi 40 ne kafa biyu. Idan karanta kafa uku ma'ana Allah zai baka ladan ka karanta izu 60 Alqur'ani. Wanda bai iya karatun Alqur'ani ba, ma'ana ya ɗauko tun daga bakar hannasi ya ɗora maka su, ma'ana wani subi ya riga sauka duk kwana 3, duk sati ko duk kwana 11, to ko kuma kullum izu izu, ma'ana wata biya sauka, to sai ya ta karanta ya ta tasbih da qul wallahu, shi ma zai samu ladan wanda ya karanta Alqur'ani. Saboda haka Allah subhanahu wataala cikin fallarsa da haramarsa ma'ana ya ba mu wannan Alqur'ani gaba ɗaya, kuma a cikin Alqur'ani wannan sura tana da daraja. Saboda haka za mu shiga karatu, shine muga cewa a wannan kwanaki na 10 na watan Zulhijja, ma'ana a cikin askaran da muka ɗauka mu haɗa, wasu za su ɗau adadin isgifari, wasu salati ga Annabi, wasu la ilaha illallah, wasu tasbih, wasu wadda za su haɗa ko da su dinga adadi kanan. To a cikin musu haɗa suratul Ikhlas, don suratul Ikhlas tana da daraja, babbar sura ce, domin tana nuna girman Allah subhanahu wataala.